Tsaya ka saurara don dole sai ya amfane ka. Ba ka ganin abin mamaki a cikin wannan bidiyon? Ba ka ganin abin mamaki yadda sauran sirrika na azurfofi wanda aka haɗa su a insha Allahu da ƙarfi na rafanai, wanda mun sha yin karatuttuka akan zobunan mu insha Allahu. To a yau ma ga wasu sirrikan mu na zobuna da muka haɗa, kuma muke ƙoƙari mu ga mun aika wa duk mai buƙata wanda ya fanshe su, mu aika masa duk inda yake. Kada ka damu ko a daji kake ko ina. Mun ma fi ba waɗanda suke cikin daji, wanda suke aiki na wahala, musamman 'yan Nijar da suke zuwa Libya, Algeria, irin su Chadi, Abidjan da sauransu, suke neman ƙwadago na kuɗi, masu aikin zinari, masu haƙa, masu neman na kansu, masu zama a ƙarƙashin wasu a ƙasan masu gidajensu ko wajen Larabawa ko jihohin da cikin Najeriya ko jihohin kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Duk inda musulmi yake, don Allah ku yi mana sharing, ku yi subscribing domin 'yan uwa musulmi su amfana. Wannan sirrika na zobe na farko, akwai zobe na mallaka, akwai na farin jini wanda ko da ka kai jaɓa baƙin jini, insha Allahu sai kai farin jini na ban mamaki. Kai in baka kiyaye ba sai an fito da kai a cikin kurkuku an sake mai da kai bayan awa ɗaya. Domin duk macen ta ganka za ta ji duk duniya kai kawai take so, kuma komai za ta iya baka, za ta iya abun nan da kai. Lallai a kula. Sannan abu na uku yana maganin, akwai na maganin kasuwa. Maganin kasuwan nan ne, in ka kama abu bai albarka ko ba a samun riba ko kuma kwastomomi ba sa zuwa shagonka ko kuma ka rasa ma inda abunka ya dosa. Kana da kuɗi da kuma ka dawo babu, kana nema ka ga ka samu kuma abin ya gagara, ko kuma abubuwa dai na rayuwa. A ɓangare abin da ya shafi dafa'i, ma'ana tsarin jiki, ana ta ma jifa ko ana ta so a ga bayanka, to insha Allahu in dai ka anshi zoben mu na wannan fannin, insha Allahu mai son ya ga bayanka sai dai abu uku: ko ana sallah, ko in ka juya kana tafiya, ko in rigarka ta yage. Amma in dai yana so ya ga bayanka ko ya maka wani abu ya kama ka, da izinin Allah ƙaryar shi ta sha ƙarya. Waɗannan zobuna ingantattun zobuna ne waɗanda aka ɓata lokaci aka masu ingantaccen aiki da izinin Allah. Wannan ƙarashin aikin ne na ɗauka nake tura muku domin ku gani ku amfana. Ga duk mai buƙata mutum ya min magana a WhatsApp insha Allah, ko mutum ya kira ni, duk inda yake za mu aika masa. Sannan daga cikin waɗannan zobuna akwai na layar ɓata. Akwai na layar ɓata. Wasu na kira baduhu, wasu na kira layar zana. Eh, insha Allah akwai na jingina bango. Akwai wanda na ɗaurin baki ne, muddin ka sa shi a hannunka, duk wanda ka tunkara ka karɓa abu a wajensa ka ce ba ni, to ba zai ce ma uffam ba, zai ɗauka ya baka kuma bai san ka ba. Eh, ko da bai taɓa ganin ka ba. Idan ya baka kuma har sai idan kai ka ɗauka ka je ka mayar masa, jin tsoron Allah ya sa ka mayar. Amma ba zai taɓa tunawa ko kuma ya aka yi ya rasa wannan abu nashi ba, ya riga ya tafi kenan. Lallai a kula, duk wanda yake son zoben mu ya ɗauki lambar mu ya mana magana da sauran zobuna na sirrika, mutum zai iya tambaya na fannin da yake so. In muna da shi insha Allah sai mu aika masa. Daga naku Sharif Umar Mahadi, a daure a subscribing a sharing. Bisalam, na gode. Masha Allah.